Sahibin zamani ku zo. Mahadi Yesu, yaushe za mu ga fuskar ku? Ya Mahadi. Rabbana ka sa hannunka ka taimaka wa malam sarki akan magautan annabi malamai zuwa mai mulki, ilahu ko mai mulki.
Rabbana ka sa hannunka ka taimaka wa malam sarki akan magautan annabi malamai zuwa mai mulki, ilahu ko mai mulki.
Ubangiji kai ɗai ne kai fice tsayayyen sarki, tsira minci karawa rasulu ta halmaki, da ahlihi tsarkaka Fatima Ali zaki, da sayyidai lishababul janna zurriya mai tsarki, da zurriya mai tsarki.
Rabbana ka sa hannunka ka taimaka wa malam sarki akan magautan annabi malamai zuwa mai mulki, ilahu ko mai mulki.
Shehu Fodiyo, Usmanu Musawi kuma yi ni sun yi kira ta farkin annabi Jiyali da Shakku Tijjani, kaman Amirul Jaishi Kaulahi baya sanyi, Mujahidi Ibrahim Zakzaki mutum mai tsarki, imam mutum mai tsarki.
Rabbana ka sa hannunka ka taimaka wa malam sarki akan magautan annabi malamai zuwa mai mulki, ilahu ko mai mulki.
Kullu ummatin hammar bi rasuliha kashewa za ta yi, a bata hujjoji ayoyi karyatawa za ta yi, ta dinga istihza'i ko ina tana yaƙa ta yi, musamman da yi ulama usu ikarnikan mai mulki, kukarnikan mai mulki.
Rabbana ka sa hannunka ka taimaka wa malam sarki akan magautan annabi malamai zuwa mai mulki, ilahu ko mai mulki.
Sun wa malam Zakzaki kan batun taron maulidi, a lokacin sa tutar marhaba watan mauludi. Shehu malam sarki ya yi khattamar maulidi, bakin ciki hasada suka kama wanda ba su da tsarki, waɗanda ba su da tsarki.
Rabbana ka sa hannunka ka taimaka wa malam sarki akan magautan annabi malamai zuwa mai mulki, ilahu ko mai mulki.
Da gaskiya aka zo musu al'umma tana yin baya, suna ganin bai isa ba ga hadisi nan ga aya, su dubi fuskar mai da'awa su ce yana yin ƙarya, ba annabun da ba a yi wa hakan ba mursali mai tsarki, da mursali mai tsarki.
Rabbana ka sa hannunka ka taimaka wa malam sarki akan magautan annabi malamai zuwa mai mulki, ilahu ko mai mulki.
Sarkin gida bisa kan hanya kake muje maulana, kai ne kake kare kimar da martabar manzona, kake kawar da walakancin da an kawa manzona, amma magautan annabi suka dirar waji kan maki, shehu ji kan maki.
Rabbana ka sa hannunka ka taimaka wa malam sarki akan magautan annabi malamai zuwa mai mulki, ilahu ko mai mulki.
Ni Uzairu na gaishe da ubangidanmu Malam Turi, almajirin Ibrahim al-Magharibi dil khairi, da shewa Allah kashinawi ya kofo sururu sadari, labbaika ya Ibrahim Zakzaki salilal makki, Imam salilul makki.
Rabbana ka sa hannunka ka taimaka wa malam sarki akan magautan annabi malamai zuwa mai mulki, ilahu ko mai mulki.
Da Yaqubul Khashinawi wanda yau muke alfari a duniya an gane gashi can cikin zuwari, ani zuwa Husaini sayyidi habibi tsori, jinin ma'aikin Allah dan Amina ta halmaki, jini na ta halmaki.
Rabbana ka sa hannunka ka taimaka wa malam sarki akan magautan annabi malamai zuwa mai mulki, ilahu ko mai mulki.
Ina nufin baitocin garkuwar ma'aikin Allah, anihi Abdul Jabbar Nasiru na manzan Allah, mahasada da magautan ɗan Amina manzan Allah sun.
Ta suka nai dara sunan da ba su da tsarki, harshen su ba shi da tsarki.
Rabbana ka sa hannunka ka taimaka wa malam sarki akan magautan annabi malamai zuwa mai mulki, ilahu ko mai mulki.
Yana nufin kawo gyara a zantuka mara daɗi da tafsiran da waɗansu ke na fassara mara daɗi ta cin mutuncin manzo ko hadisi mai ifradi, kaman fitsari tsaye da ake ta jinginawa maki, ake kalawa maki.
Rabbana ka sa hannunka ka taimaka wa malam sarki akan magautan annabi malamai zuwa mai mulki, ilahu ko mai mulki.
Da tarihin auren Zainab da Zaidu ya yi shahada, da suratu taharimi wasu a nan suke ilhada, da suratul a'ma maganar da wasu suke kardada, da an ya kuna lahul asara ciki da mugun aiki, an yi mugun aiki.
Rabbana ka sa hannunka ka taimaka wa malam sarki akan magautan annabi malamai zuwa mai mulki, ilahu ko mai mulki.
Babban abun mamaki wansu sun aminta da wannan batun hadisin tsayar da Aisha a duban wannan batu na kwaye cinyar mai Madina shi ma wannan gaban mutane ɗan abban kaɗai ka kunya maki, kaɗai ka kunya maki.
Rabbana ka sa hannunka ka taimaka wa malam sarki akan magautan annabi malamai zuwa mai mulki, ilahu ko mai mulki.
Batu na cewa shaitan na zama gaban manzona, amma da ɗan kaɗab ya zo ya bar gurin manzona, su ce wakili nai ne a sai su ce manzona, shaiɗani bai tsoron sa sai Umar yake yin shakki, Umar yake yin shakki.
Rabbana ka sa hannunka ka taimaka wa malam sarki akan magautan annabi malamai zuwa mai mulki, ilahu ko mai mulki.
Tafasirai da hadisai masu cin mutuncin ɗaha, irin su malam sarki ke kawar da su daga ɗaha. Mahasada matsiyata wanda ba su kishin ɗaha, suka haɗo makirci kan wali malam sarki, wali malam sarki.
Rabbana ka sa hannunka ka taimaka wa malam sarki akan magautan annabi malamai zuwa mai mulki, ilahu ko mai mulki.
Amma masoya annabi sun fahimci malam sarki, su ko magauta annabi suka tuhumci malam sarki. Ba za mu manta abin da aka yi wa Shehu malam sarki, ƙwarai magautan annabi sun kware a mugun aiki, kuna da mugun aiki.
Rabbana ka sa hannunka ka taimaka wa malam sarki akan magautan annabi malamai zuwa mai mulki, ilahu ko mai mulki.
A rana ba ta ƙarya sai uwar diya ta yi ƙarya, kwanci tashi malam ya ƙurewa ramin ƙarya. Aka makama ake yi dutse ya fi ƙarfin ƙwarya, kafin ku je kabarin ku sallama wa malam sarki, ku sallama wa sarki.
Rabbana ka sa hannunka ka taimaka wa malam sarki akan magautan annabi malamai zuwa mai mulki, ilahu ko mai mulki.
Kundirar wa malam Zakzaki kan batun taron maulidi, a lokacin sa tutar marhaba watan maulidi. Shi kuwa malam sarki ya yi khattamar maulidi, bakin ciki da hasada suka kama wanda ba shi da tsarki, tunda ba ku da tsarki.
Rabbana ka sa hannunka ka taimaka wa malam sarki akan magautan annabi malamai zuwa mai mulki, ilahu ko mai mulki.
Gaskiya yake kawo muku kuma cikin littafin sunna, yana da hujjoji na takunki ba ku so an nuna, ba ku san al'umma ta san wuta ta san aljanna, a ko da giwa daji dole zaki shi ne sarki, zaki shi ne sarki.
Rabbana ka sa hannunka ka taimaka wa malam sarki akan magautan annabi
Ɗakin Allah. Ali Abdullahi zanai ne haidara waliyin Allah. A lahira makiyan alwalla za ku sha mamaki har na malam sarki.
Rabbana ka sa hannunka ka taimaka wa malam sarki akan magautan annabi malamai zuwa mai mulki, ilahu ko mai mulki.
Kuma yaudara ‘yan maja za ku lahira ba wai ba, a duniyan makon san ba ku babu samun riba, ga alhaki kuma kun sa al'umma suna yin giba, suna ta gulma da furta maganganun da ba su da tsarki a kan su malam sarki.
Rabbana ka sa hannunka ka taimaka wa malam sarki akan magautan annabi malamai zuwa mai mulki, ilahu ko mai mulki.
Ina asara tamkar malami ya zama mai karya, a ce ya kawo hujja ya yi ta kwan gaba kwan baya. Alƙali ga lauyoyi sun rufa wa malam baya, abin da an kawa sai da kun kai wa malam sarki, tunda ba ku da tsarki.
Rabbana ka sa hannunka ka taimaka wa malam sarki akan magautan annabi malamai zuwa mai mulki, ilahu ko mai mulki.
Zairi in ruwa ya yi ruwa ai dole zai kwarawan asali, da malamai da su o'o babu hujja sai cin zali. A zalimai mamugunta sun tsare shi babu dalili, kuma akwai mai zarce ya fito da kimar maki nabi da halmaki.
Rabbana ka sa hannunka ka taimaka wa malam sarki akan magautan annabi malamai zuwa mai mulki, ilahu ko mai mulki.
Gaskiya yake kawo musu kuma cikin littafin sunna, yana da hujjoji nasa sun ki ba su so an nuna, ba su san al'umma su san wuta su san aljanna. A ko da giwa daji dole zaki shi ne sarki, zaki shi ne sarki.
Rabbana ka sa hannunka ka taimaka wa malam sarki akan magautan annabi malamai zuwa mai mulki, ilahu ko mai mulki.
Ubangiji na san ka san suwa suka yi maja, akan su shakka Abdul Jabbar ake ta tinja tinja. Sun kai wa gwamna ƙarya shi idanuwa nai sun ja, yana nufin zub da jinin malamin mu malam sarki, kashe su malam sarki.
Rabbana ka sa hannunka ka taimaka wa malam sarki akan magautan annabi malamai zuwa mai mulki, ilahu ko mai mulki.
Gwagwarmaya ba hutu sha ruwa a koma aiki, muna a bakin daga mun riƙa wa malam sarki. Ɗiyan halak na ma'aiki sun fahimci malam sarki, muna a bayan annabi ba mu kyala mugun aiki, ba mu mugun aiki.
Rabbana ka sa hannunka ka taimaka wa malam sarki akan magautan annabi malamai zuwa mai mulki, ilahu ko mai mulki.
Kowa ya zo da hadisin bata shaksiyar manzona, mu ce ya je da abinsa idan ya ba mu sai mu kona. In ko ya ja Ƙur'ani ya yi fassara mummuna, mu je mu samu bulala irin ta dukan jakki, mu zo mu zane jakki.
Rabbana ka sa hannunka ka taimaka wa malam sarki akan magautan annabi malamai zuwa mai mulki, ilahu ko mai mulki.
A jahidul kuffara wal munafiqina kunji, munafiqina ai wa galuz alaihimu kuyi kunji. Ku bayyanar da haƙiƙa wanda zuciyarsa da kurji, irin suke bin mugun zantuka da mugun aiki, ko ko mugun aiki.
Rabbana ka sa hannunka ka taimaka wa malam sarki akan magautan annabi malamai zuwa mai mulki, ilahu ko mai mulki.
An dirar wa malam Zakzaki kan batun taron maulidi, a lokacin sa tutar marhaba watan maulidi. Shi kuma malam sarki ya yi kattamar maulidi, Bakin ciki hasada suka kama wanda ba su da tsarki, a zuci ba su da tsarki.
Rabbana ka sa hannunka ka taimaka wa malam sarki akan magautan annabi malamai zuwa mai mulki, ilahu ko mai mulki.
Ana zubo da bala'i ba dare ba ba sai rana, a ko'ina al'umma na cikin hari mummuna. ‘Yan bindiga kidnappers kasuwa musamman gona, a kai a ɗaure turken raƙumi da turken jaki, mutum a turken jaki.
Rabbana ka sa hannunka ka taimaka wa malam sarki akan magautan annabi malamai zuwa mai mulki, ilahu ko mai mulki.
A kwashi matan aure daga cikin gari a yi daji, mutan gari na kuka, jami'an tsaro sojoji. Ku ɗau waya ku kira su su ce hello hello ba ma ji, waɗansu ma su gaya maka gaskiya ka sha mamaki, ka sha mamaki.
Rabbana ka sa hannunka ka taimaka wa malam sarki akan magautan annabi malamai zuwa mai mulki, ilahu ko mai mulki.
Rabbi dan rabi il awwal rusa wanda ke cin zali, da wanda ke dafa masa malami ne ko mai hali, da masu shiryo ƙarya dan a kuntata wa muwali, kamar abin da su gwamna sun kai wa malam sarki, sun ɗaura malam sarki.
Rabbana ka sa hannunka ka taimaka wa malam sarki akan magautan annabi malamai zuwa mai mulki, ilahu ko mai mulki.
Mayaudara ‘yan maja za ku lahira ba wai ba, a duniyan makon san ba ku babu samun riba. Ga alaki kuma kun sa al'umma suna yin giba, suna ta gulma da furta maganganun da ba su da tsarki, kun sa su ba ku da tsarki.
Rabbana ka sa hannunka ka taimaka wa malam sarki akan magautan annabi malamai zuwa mai mulki, ilahu ko mai mulki.
Wai ina asara tamkar malami ya zama mai ƙarya, a ce ya kawo hujja ya yi ta kwan gaba kwan baya. Alƙali ga lauyoyi sun rufa wa malam baya, abinda an kawa sai da an kai wa malam sarki, wallahi malam sarki.
Rabbana ka sa hannunka ka taimaka wa malam sarki akan magautan annabi malamai zuwa mai mulki, ilahu ko mai mulki.
Kuji idan ruwa ya yi ruwa dole sai kwarawan asali, da malamai da su gwamna babu hujja sai cin zali. A zaliman mahukunta sun tsare shi babu dalili, in ma akwai bai zarce yaƙi yayi wa gwamna aiki, yaƙi mugun aiki.
Rabbana ka sa hannunka ka taimaka wa malam sarki akan magautan annabi malamai zuwa mai mulki, ilahu ko mai mulki.
Mu gwagwarmaya ba hutu sha ruwa koma aiki, muna a bakin daga mun riƙa wa malam sarki. Ɗiyan halak na ma'aiki sun fahimci malam sarki, muna a bayan annabi ba mu kyala mugun aiki, ba mu mugun aiki.
Rabbana ka sa hannunka ka taimaka wa malam sarki akan magautan annabi malamai zuwa mai mulki, ilahu ko mai mulki.
Wayar da kai na musulmi kan hakikanin addini, dole asirin wanda ciki suka yi dashe mai muni, sanar da su da wasiyar fiku tarikum takalaini, da rutsa tsarin wanda ya cutata wa malam sarki, Shehu malam sarki.
Rabbana ka sa hannunka ka taimaka wa malam sarki akan magautan annabi malamai zuwa mai mulki, ilahu ko mai mulki.
Da dai na jikinsa haɗa da ƙanƙanansu da manya, da masu mulki da masu tangaɗi a gefen hanya, da masu majar ƙarya tun da ba su kawo ƙwarya, ta ciki na ciki suka haɗa kai su ja da malam sarki, su yaƙi malam sarki.
Rabbana ka sa hannunka ka taimaka wa malam sarki akan magautan
Alkufur millatin wahida.
Kai ka samu gansa a rana, tawassilan birabi ila awwali wa bil qur'ana, bi Fatima wa abiha faliha wa bil hasanaina, ka bayyanar da haƙiƙar lamari na malam sarki, bi haƙƙi malam sarki.
Rabbana ka sa hannunka ka taimaka wa malam sarki akan magautan annabi malamai zuwa mai mulki, ilahu ko mai mulki.
Ilahu bai hada baitin a yanzu zan sa aya na Adamu ya zuwa ƙa'im wannan da ke kan hanya. Zulaya zani da Fatimatu shahida ka nuriya, jininsu ne aka zuba da kariyar jini mai tsarki, karan jini mai tsarki.
Rabbana ka sa hannunka ka taimaka wa malam sarki akan magautan annabi malamai zuwa mai mulki, ilahu ko mai mulki.
Ayi salamu ala nurul huda rasulillahi, ayi salamu ala alhaidara walillahi, ayi salamu ala sayyidai shababam lillahi, ayi salamu ala zahra wa binti tahal maki, ya binti tahal maki, ya Zahra, ya Zahra, ya Fatima, ya Fatima. اللهم اجمع شمل أمة نيجيريا واجعل حريتهم تحت قيادة السيد إبراهيم الزكزاكي حفظه الله. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم وأهلك أعداءهم وأيد إمامنا خامنئي وقائدنا زكزاكي وانصر جيوش المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم كن لوليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه الطاهرين في هذه الساعة وفي كل ساعة، وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا، حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين.
Rabbana ka sa hannunka ka taimaka wa malam sarki akan magautan annabi malamai zuwa mai mulki, ilahu ko mai mulki.
Ai kallo lafiya tashar Ma'asuma TV. Waƙoƙi na yabon annabi suna sanyowa, waƙoƙi na Ahlul Baiti suna sanyowa, waƙoƙin harka Islamiyya dubawa. Duba Ma'asuma TV, ayyukan suna da inganci, sun ƙware yan adalci, ba su nuna bambanci. Yaren Hausa da Turanci har ma da na Larabci. Tashar Ma'asuma TV, Lura Mafara ina gaida ko tashar Ma'asuma TV, tashar Ma'asuma TV, tashar Ma'asuma TV.